Darasin namu ne, insha Allah rabbi, zai koyar da kai yadda za ka haɗa VPN na wayarka, yadda za ka saita VPN kenan. So alal akalli dai kowace wayar Android da ka sani tana amfani da VPN, sai dai rashin sanin yadda za ka yi ka saita wannan VPN din yake sawa jama'a da yawa ba su iya amfani da wannan VPN din ba, har ma muna ganin kamar ba wani amfani yake da shi ba shi wannan VPN din. So amma shi wannan VPN din da nake faɗa ba wani abu bane, shine yake ba da damar da za ka yi idan ka iya manual configuration setting, yadda za ka yi browsing ba tare da ka sa data ba kenan. So wannan darasin za mu koyar da shi ne yadda za ka yi wannan setting din kai tsaye. So abin da za ka yi shine, da zarar ka ɗauki wayarka ta Android kamar yadda kuke kallo yanzu, za ka shiga cikin setting kamar haka. Idan ka shiga cikin setting, a nan waje idan ka duba ga inda aka rubuta more setting na nan, sai ka taba kan wannan more setting din kai tsaye kamar haka. Idan ka duba wajen flight mode nan kasa da shi, ga inda aka rubuta VPN kenan, ma'ana virtual private network for remote access. So wannan ya nuna cewa kai za ka control din shi wannan VPN din kenan idan kana da buƙata ko kuma idan ka san yadda ake seta shi kenan. A insha Allah rabbi, dan uwa, idan ka bibiye mu a cikin wannan darasin kai tsaye, za mu nuna maka yadda zaka saita wannan VPN din, kuma ya zama ka in dai har ka kula sosai da abin da muka yi, zai zama ka mori wannan setting na VPN din, zaka iya yin browsing ɗinka ba tare da ka sa data a wayarka ba. A kai tsaye sai ka taba kan wannan VPN din kamar haka da kuke gani. So yanzu kai tsaye abin da za ka yi shine za ka shiga cikin kai za ka taɓa wannan alamar plus ɗin da aka rubuta add VPN profile ɗin nan, gashi na ƙasa, sai ka taɓa kanshi kamar haka. Da zarar ka taɓa kanshi zai kawo ma wannan page ɗin. So abin da za ka yi a nan wajen, kar ka yi gaggawan cika wannan al'amari da ka yi, sakamakon baka san meye da me ya kamata a ce ka saka a wannan gurabe ba. To abin da za ka yi shine kawai za ka yi minimizing din wayan ka kai tsaye kamar haka. So za ka dan buɗe data kaɗan idan kana da data a wannan lokacin da za ka yi wannan aiki, sai ka shiga cikin wata browser da kake ganin cewa za ka yi wannan searching din da ita. Za ka yi searching a nan kamar yadda ka saba yin searching na dukkan wasu abubuwa. Misali, sai ka rubuta VPN, yawa, sai ka rubuta VPN ebook. A kai tsaye sai kai searching ɗinka. A idan kai searching zai buɗe maka, zai kawo ma wannan page ɗin kai tsaye kamar da kuke kallo. To sai ka ɗauki wannan free VPN 100% free PPTP ɗin nan, sai ka danna kanshi kamar haka. A idan ka danna kanshi zai buɗe ma, zai kawo ma wannan page da kuke kallo. Sai ka yi, sai ka dan jajja shi da hakan nan kamar da kuke gani, zaka ja shi sama. Sai yanzu ga shi ya kawo mana wannan page din kenan. Ga inda aka rubuta mana news, ga inda aka rubuta PPTP ɗin nan, ga Open VPN, ga sunan dai da sauransu. Kai sai ka ɗauki wannan PPTP ɗin nan, sai ka taba kanshi. So abin da zaka lura da shi a nan wajen, ga shi nan da aka rubuta Firewall VPN server. A kai tsaye ga nan wannan kuma Germany VPN server, ga shi nan dai da sauran wasu gurare daban-daban, ga sunan kamar irin su Faransa da Canada. A kai tsaye bari mu ɗauki US VPN ɗin nan mu yi ma example da shi kai tsaye. Ko da dai ba za ka yi connecting da shi ba, sai ka nemi naka na ƙasar ka kenan kai tsaye. So yanzu bari mu ɗauki US ɗin nan misali, sai ka danna nan wajen, sai ka yi copy. Idan kai copy na wannan waje, sorry, masha Allah, yawwa, sai ka copy din shi a nan. A bayan ta yi copy, abinda za ka sai ka sake komawa ainihin wato wancan page da ka baro da address ɗin nan ne. A nan ne ya kamata ka yi wannan pasting din kenan, sai ka yi paste na shi a nan. To yanzu ga shi mun shigar da ma'ana server address namu. So sai maganan username kenan. So ya ka sake komawa cikin wannan Opera kamar haka. A nan wajen idan ka duba, ga nan username din shine aka rubuta VPN book, VPN book. Sai ka sake dawowa kan nan wajen username na, sai ka rubuta VPN book. Har yanzu sai ka dawo kan password kenan, sai ka sake komawa cikin wannan Opera taka da kai wannan searching din kai tsaye, Sai ka duba ga menene password ɗin a wannan wajen. A shi dai password ɗin gashi na rubuta 8, ya ka sa S, ya ka sa H. A kai tsaye sai ka tafi ka koma ka saka 8, sai ka sa S, sai ka sa H. So kai tsaye za mu koma cikin wato setting na VPN. Yawwa, muka ce an saka 8, sai aka sa S, sai aka sa H. So sai ka sake dubawa dai a hankali. To a sai ka saka X95N, X95N. A misali kai tsaye kamar haka, sai ka saka X, sai ka sa 95, sai ka sa N. A to yanzu kasancewar kayi wannan setting, sai ka danna wajen inda aka rubuta "always on" ɗin nan VPN. Idan ka danna, sorry, a nan wajen za ka rubuta username. Misali yanzu VPN ɗinka kana haɗa shi ne akan layin MTN kenan, sai ka rubuta sunan kamfanin layinka kai tsaye kamar haka, MTN misali Nigeria, MTN, MTN Nigeria. So yanzu ka kammala wannan aiki kenan. Za ka cire wannan good ɗin da kai na always on ɗin nan, ka taɓa save. A yanzu gashi mun yi setting na VPN kenan. Kai tsaye yanzu ka kammala wannan setting ɗin, iya abin da ake da buƙata kenan. Amma abin da ake so, yana da kyau ka san server na ainihin wato kamfanin layin da za ka yi, ka san wanne ne server da za ka yi amfani da shi domin idan ka yi shi ka yi connecting ya buɗe maka. Kar ka zo ka yi aikin ya zama bai buɗe maka, ya abin kamar ba daidai ba ne. Idan ka samu matsala a wannan setting na VPN free browser ɗin nan, to gaskiya daga ya connecting din shi kamar haka. So gashi yanzu yana ƙoƙarin yin connecting. A dan wani sauraro, duka duka anan mun kawo ƙarshen wannan darasin, sai mu tara da ku a wani darasi na gaba. A zan so dan uwa mai sauraro, da ne ka fara ziyartar ma wannan waje, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora wani sabon darasin mu za ka iya samun shi kai tsaye.